To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Haka wannan rana ma ta Juma'a wanda ya daidai da 25 ga watan huɗu na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2025. Muna lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. Wannan rana ta Juma'a rana ce wanda za mu kawo muku wani abu da ya faru a jihar Sokoto, wanda abin ya faru da Sarki Ali Kanin Bello, wanda za mu ji haƙƙi ne akan Sarki Ali Kanin Bello domin mu ji daga bakinsa. Wanda a yau idan kun kalli abin da ya faru za ku ga akwai wasa da aka fafata tsakanin Sarki Ali Kanin Bello da Dogon Dogo Mai Takwasara na ɓangaren Gurmaɗa. Wanda Allah ya ba wa Dogon Dogon Mai Takwasara nasara ya buge Sarki Ali Kanin Bello. To yanzu masu kallo ma ga Sarki Ali Kanin Bello nan mun same shi a wayar tarho, ya kira mu a wayar tarho domin za mu ji daga bakinsa, mu ji shin me ya faru a wannan dambarwa wanda Gurmaɗa suke ganin kamar ba a kyauta musu ba. Sarki, barkanka da wannan lokaci.
Albarka ka ne.
Sarki, akwai dambarwa wanda yau take ta faru tsakaninka da Dogon Dogon Mai Takwasara, wanda an kun yi wasa yau kun yi wasa a jihar Sokoto, wanda ana ganin kamar ya buge ka, kuma aka ga ka bi bayansa, ka bi shi da gudu kamar kana dukansa. Gurmaɗa sun ce ba su ji daɗin wannan abun ba, kuma suna ganin kamar ka karya doka. Ana ganin Dogon Dogon Mai Takwasara abokin wasan ka ne, ana ganin kamar ka karya doka kuma ba a san ka da irin wannan hali ba. Wai me ya faru ne, sarki?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'ummar Najeriya gaba ɗaya na faɗin duniya. Ni na ji daɗi da wannan kiran da kai ma. Saboda ni ko ya san ba na faɗa, kuma daga wani ka san kace ba na faɗa. Ba wani dogon surutu da san sha ba, wasa ce ta haɗa mu da dogon dogon mai takwasara. Ka gane? To kowa ya san al'adar dan Sokoto tana da bambanci cikin wani gari. Ya so an busa mana wasa, na kurmatso shi, na kurmatso shi, ko da na kuko sai aka ce hannu na dawa. Dawa ne ana kuwa, sai wani ɗan kallo cikin gurma ɗaya cika hannu da ƙasa sai cafka maka idanu. Wallahi tallahi ba su an busa ba. Kawai ne na ji idanu na cikin ƙasa. Ni kuma in ta inda ni ji idanu na yi ƙasa sai na kama bugu. Da inda na samu ina bugawa. Ai kuma bidiyon akwai inda na ji wani ɗan kallo da gudu.
Haka ne.
Ka gane, za ta zai yi ya san da wannan yaron ba wani ne ya mu da bugu ne, babu dalilin da bugu ne, wallahi na sani. Babu dalilin da bugu ne saboda ba mu taɓa yin, yana ganin girma na, ina ganin nashi. Wasa ne da kuma wasa ba faɗa ba. Kuma dole in yi wasa da shi saboda yanzu in bai wasa da ire-iren su to za yi wasa. To kuma in yanzu ina yin wasa da su ai zancen banza ne. To abin da ya zo ya kawo idanun ina bugawa. Ka gane, sai bayan ciyaman goma da sai zo sai ya riƙe ni. Sai ya jawo da ya da ciwo ce. Ya ce mini haba ai ba na kara ba, nace mai mika ruwa. Sai ce na je ina waɗanda ce mai wallahi ya mai gida duk idan na cikin kasa. Ya ce ya gani ai wanda ya ma watsa maka an gane shi. Sai ce zuwa Allah zuwa annabi ayi haƙuri. An ga to ni ta ne dogon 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 ba shi haƙuri, kana ganin shi dogon dogon ba kuma ya wuce wace. Sai ni jawo yana ba shi haƙuri, shi ma shi a mutum ya jawo ya ce ba shi haƙuri, ne ba shi haƙuri, shi ma ya ba haƙuri, muka je sulhu. Shi wannan wanda ya watsa maka kasa shi ma ya ba da haƙuri, shi ma na ba wancan haƙuri, ko midiya daga ya wuce. To bayan ya wuce mara kana magana cewa wai sun ce wai na ga abokin dan wasu. Ni ba na bugun abokin da saboda wanda abokin wasa ta ne ko mi da mai.
To sarki, wannan abu da ya faru kusan za mu iya cewa abu ne wanda ya faru kai ka ce baka sani ba kuma baka ma san ka yi ba. To me za ka ce wa Gurmaɗa game da wannan batu ɗin, su musamman shugabannin Gurmaɗa ɗin?
To ni babu abin da zan ce masu saboda ni ani wallahi wallahi ba na masu wani abu na ɗan da Gurmaɗa ba na so wallahi. Wallahi wallahi ba na so abu da kaɗan da Gurmaɗa. Saboda to tun ina.
Ƙara gaya mu duniya iyayen gidan da a garin gurin ba daban da su arewa.
Haka ne.
Kuma ba na sai ina yin abin da zai ɓata musu. Su sun san misali, su sun san darajar ɗan wasa, sun san martabar ɗan wasa. Kuma sun san lahiyar mutum, sun san ciwon mutum. Duk duniya babu abin da ya kai ciwon ya kai ijiya lahiya. To an zo an cika mai idan za ka magana cika mai ina cikin ɗaki bai to ba. An zo an cika mai idanu da ƙasashe inda na samu matsala ka rage da ni na kowa baya ba su da kuma ba ƴan kallo da kowa baya ba. To kuma cikin kuskure duk mai na kuskure. Tunda ai ba ta aikatawa ba.
Haka ne.
Ko ba gane ba.
Haka ne.
Ni ba na masu abin da zai gama mu da su wallahi ba ne a ce wai na musu abin da ba daidai ba. Ni ba na so. Amma dai dole na san abu sai yawa wasu zahi kuma sai yawa wasu sai wasu zahi saboda ni ina da makiya ga harkar. Ya a wanda ka so su haɗa mu da su ba. To babu abin da ke musu su yi hankuri don Allah. Su iyayen gida na gurin ma ina ba su hankuri. Da gurin ma ɗin da kudawa ɗin da arewa ta ɗan waɗanda da sauran ɓaci da su ji daɗi ba. Ina ba su hankuri su yi hankuri don Allah. Su wuce harkar ta wuce don Allah ya hankuri don Allah. Wanda dole ne ya ɓaci yana ba shi hankuri ya hankuri don Allah.
To Sarki Ali Kanin Bello, wannan abu ya yi daidai domin damun mutum in ya san ya yi kuskure ya yadda cewa ya yi kuskure, ba wai ya yi kuskure ya yadda cewa bai yi kuskure ba. Kuma wannan lalle ka ce baka sani ba, kuma ka ce lalle ka yadda ka yi kuskure kuma a yi haƙuri. To za mu iya cewa sarki Allah ya kiyaye gaba, kuma wannan abin Allah sa kai ya sake faruwa. Su kuma gurmaɗa ni ma ina roƙonsu da su yi haƙuri tunda abokin wasa ɗin ya ce kuskure ne shi ba ya sani ya yi ba ne. Sarki Ali Kanin Bello, muna godiya, sannan kuma kudawa da gurmaɗa da kuma jami'an kansu duka zan so kaɗan yi magana a kansu kaɗan ko da na minti ɗaya.
Ni ba abin da ce Allah ya gaba ce na wasu fata alkhairi gaba ɗan su ina mu kuma fata alkhairi. Yadda muka gaba da ce laya wanda muka gaba da ce laya Allah ba da mu sabon lafiya. Babu abin da su ba musu fata alkhairi.
To sarki, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu, kuma Allah ya kiyaye gaba. Allah sa a yi wasa lafiya a gama lafiya. Assalamu alaikum. To kamar yadda kuka sani dai Sarki Ali Kanin Bello kenan kuka ji tattaunawa mu da shi, wanda a yanzu haka yana jihar Sokoto, wanda shine yayi wasa yau tsakaninsa da dogon dogon Mai Takwasara, wanda a masu kallo za mu sako muku bidiyo din ku gani. Kuma lallai kamar yadda kuka sani Ali Kanin Bello ya ce a yafe shi, ya yi kuskure kuma bai san yayi ba, wani ne ya watsa masa ƙasa a ido, shi kuma ya tashi bai ma san an hura, bai san ya dafa ƙasa ba. To za mu iya cewa 'yan wasa kowane ɓangare, kudawa, jamawa da gurmaɗa, irin wannan abin ya kamata a dinga kiyayewa, ko da a ce babu doka ma, ko da a ce ba a sa doka ba kuma babu doka, ya kamata ɗan wasa ya mutunta ɗan wasa ɗan uwansa. Domin wannan wasa sana'a kuka ɗauke ta, ku ake duka, ku ke jin zafin duka, don haka ku ya kamata ku mutunta wannan sana'a taku, ba mu masu ɗauko rahoto ba ko kuma 'yan kallo. Da ɗan kallo bai san zafin hannu ba, ku da kuke ake buga da ku kuka san zafin hannu, sannan ku kuma ku ke amfana. Don haka duk ɓangaren uku ɗin nan, kudu, arewa da gurma da 'yan wasa, ya kamata ku mutunta junanku. Ita dambe 'yar faɗuwa ce, in aka buge ka sunansa an buge ka. Kowane ɓangare kake ka yi haƙuri, kai ma wata ran za ka buge. Idan kai kuma da ka buge, kai ma ka ji cewa lallai wata ran za a buge ka. Duk mai bugewa wata ran za a buge shi. To muna godiya da wannan lokaci da Sarki Ali Kanin Bello ya ba mu, kuma muna fatan irin wannan abun a kowane ɓangare ba zai sake faruwa ba a kowace jiha ma, domin wannan wasan yanzu fa ya kai wani matsayi na duniya ce take kallon wannan wasa na dambe, wanda yanzu in ka cire ƙwallon ƙafa babu wani wasa da yake da farin jini, yake da daraja wanda duniya take kallon sa a matsayin wasa kamar wasan dambe. Bara mu nemi ɓangaren gurmaɗa ɗin mu ji shin su kuma ya suke kallon wannan batu. Za mu iya cewa kusan za mu nemi Alhaji Sirajo Ɗakin Gari mu ji irin wannan yafiya da Sarki Ali Kanin Bello ya nema. Za mu ji daga bakin shi, wato shi mataimakin shugaban gurmaɗa na ƙasa, Alhaji Sirajo Ɗakin Gari. Muna neman sa a wayar tarho. To Alhaji Sirajo da mun dai mun kira shi ɗazu, ya ce mana yana kan hanya, zai ya fito daga birnin Kebbi zai shiga ɗakin gari. To na san ko da ba yanzu ba za mu lalube shi ta wayar tarho domin mu ji Yau gashi nan mun same shi ta wayar tarho. Mun samu mataimakin shugaban Gurmada na ƙasa, Alhaji Sirajo Ɗakin Gari. Alhaji Sirajo Ɗakin Gari, barkanka da wannan lokaci.
Aliyu Muhammad, barka da yini.
Na san kila baka san abin da ke faruwa ba, amma zan dan tsakurta maka domin mu yi abin da gaggawa a yi a gama. A yau na san kila ka ga wasan da aka fafata tsakanin ɗan wasan ku dogon dogon Mai Takwasara da Sarki Ali Kanin Bello na ɓangaren Jamus, wanda shugaban Gurmada na ƙasa Alhaji Hakash Ankari ya kira ni kuma har ya turo min bidiyo ɗin. Na kalli abin da ya faru, kuma har na kirawo shi Sarki Ali Kanin Bello mun tattauna da shi akan dambansa da shi dogon dogon Mai Takwasara, wanda Allah ya ba dogon dogon Mai Takwasara nasara ya buge shi. Aka ga bidiyon kuma aka ga shi sarki ya tashi yana dukan, ya bi dogon dogon Mai Takwasara yana dukansa. To Alhaji ya kashe Ankare, shugaban Gurmada, ya turo min bidiyo kuma ya ce lalle in samu tattauna da an yi shiri akan wannan abin da ya faru. To na kira Sarki Alƙalin Bello, ya ce wallahi bai sani ba, kuma ƙasa aka ɗiba aka watsa masa a ido. Wani ɗan kallon Gurmada ya watsa masa ƙasa a ido, bai ma san ya dafa ba, amma ya nemi afuwar ku shugabannin Gurmada, ya ce ku yi haƙuri, har ma kuma ya nemi gafarar shi dogon dogon Mai Takwasara, sun gaisa. Shi ma wannan ɗan kallo da ya watsa masa ƙasa a ido da ya zo ya nemi gafarar shi Sarki Alƙalin Bello da shi shugaban Gurmada na jihar Sokoto, duka dai an sulhunta. To sai muke so mu ji daga bakin ku, ya kuka ji da wannan abun na abin da ya faru? Na san na ku dan tsokarta da cewa shi sarki din ya nemi gafarar ku.
To Aliyu Muhammad, ka san abubuwa ba mutumin da za a ce wai in Allah ya abuwarsa zai ce bai yi ba tun da ba dajjal ba ne kai. Amma dai irin wannan abun kusan ya faru so shidda ko bakwai.
Haka ne.
Wanda yake ya kamata Ali ya mai da hankalinsa wannan abun, in ya gaji ya ritaya. Amma ba zai zama lalle ba duk lokacin da yaro ya buge ka sai ka bi shi kana duka, wanda ya saba ma ka'ida da dokar wannan al'ada tamu. In ya gaji yana ganin yara sun fara su buge shi ko kuma baya son haka, to ba lalle ba ne. Ebola Bahagon Mai Takwasara ya buge shi, ya dubi shekaru irin nashi da na shekaru irin na Bahagon Mai Takwasara. Yadda kaskanci na son tahowa ta gurinsa, kafin kaskanci ya zo ya ce ya aji. Tun wannan akwai yaron da ya sake kama shi?
Haka ne.
Ai tun nan ba, tun wannan ranar ba wanda ya sake kama shi, haka ne?
Haka ne, gaskiya ne.
To shi kanshi in yana jin kamata yara suna buge shi ba, to ya aje damban. Amma ba baya halatta a ce duk lokacin da yara suka buge ka baka da wani abin da za ka yi sai ka bi su da duka bayan waɗuwa. Ali yaro na ne. Ali muna mu'amala da shi sosai, amma don ina mu'amala da shi ba zai hana ni idan ya yi ba daidai ba in gaya masa gaskiya.
Gaskiya ne.
To haka yanzu haka ko da ka kira ni muna online meeting na gidan Gurmada. Ganin me zai yi, me ba zai yi ba. Ba gaskiya an sa lokacin kare meeting ɗin, amma kuma ka san ba lalle ba ne don an sa lokacin kare meeting ya zama wannan lokacin dot an kare. Da sai in ce maka in mun kare meeting za ka gaji daga gare ni. Amma ala kulli halin ko da gobe ne ya kama idan mun kare meeting zan taɓo ka in faɗa maka wato inda aka kai ƙarshe da gidan Gurmada. Ka san wannan abun haƙƙi ne na taro. Yanzu ka katse ɗinke meeting ɗin na yi don da kawai ka saboda na maka alƙawarin nan da miti 10 za mu yi magana.
Gaskiya ne. To Alhaji Sirajo, da mun kamar yadda shi sarki
Har da babanmu ma cikin meeting ɗin, Professor Kawoji, yanzu haka na gan shi online.
Lalle shi ma ya ce sun yi magana da Farfeso Kawo da shi Sarki Alƙalin Bello. Ya ce lalle kuma shi ma ya nemi afuwar shi Farfeso Kawoje, kuma ka san haƙƙi ne akan ku tunda an ji ta bakinsa, kuma haƙƙi ne akan ku a matsayin ku na shugabanni a ji ta bakin ku. To idan kuka gama tattaunawa ko zuwa gobe kwa lalube mu ta wayar tafi da gidanka domin ku gaya mana inda aka tsaya. Alhaji Sirajo Ɗakin Gari, muna godiya. Kuma sannan irin wannan jan kunne ba ma Sarki Alƙalin Bello, ga dukkan ɗan wasa ya kamata ya kiyaye. In an buge ka, ka san an buge ka, saboda kai ma wataran zaka buge. Kai ma da ka buge ka ji cewa wataran fa za a buge ka. Shine wasa. Wannan yan wasa sun zama uwa ɗaya uba ɗaya.
Haka ne Ali.
To muna godiya.
Jiya a gabansa Sokoto garkuwar Ali faɗa ya biyo.
Yaro ana busa usur bai tsaya ba, yana duka yaron nan, amma ya ga irin hukuncin da na ɗauka ma yaron. A taƙaice ma na ce a kore shi idan zan sai da na kai ga yaron. Saboda ba daidai ba ne idan ya masa rauni, to da gobe da wasu zai buga. Da haka muna kira alim alim da yan jangon mu gaba ɗaya, kudu, Jamus da Gurmaɗa. To Allah da Annabi a zai tsayawa a bin protocol, wato a bi dokokin wannan wasar. Ba mu take favorite ba, su kansu ne za ta favorite. Mu kawai saboda muna ra'ayin abun ne yasa ba mu son a yi shi a jahilci.
Haka ne. Muna godiya.
Allah ya da duk yadda muka yi da safe zan tafi ka.
To muna godiya Alhaji Sirajo Ɗakin Gari, kuma idan lokaci ya sake bamu dama za mu ji daga gare ka zuwa gobe. Assalamu alaikum.
Allah.
To masu kallo, Alhaji Sirajo Ɗakin Gari kenan, mataimakin shugaban Gurmaɗa na ƙasa a tarayyar Najeriya. Kun ji, zuwa gobe za ku ji daga gare shi inda Gurmaɗa suka kwana akan wannan batu. Lallai sarki dai Ali Kanin Bello ya nemi afuwa, ya nemi yafiya, kuma ya ce wannan abu bai sani ba. To muna roƙon Allah, Allah ya sa abin ya zo ƙarshe ya zama iyakacinsa kenan. Mun gode ɓangare biyu, ɓangaren sarki Ali Kanin Bello da ɓangaren Gurmaɗa Alhaji Sirajo Ɗakin Gari. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne wanda a koda wani lokaci yakan lalubo muku dukkan abin da yake faruwa al'amuran wasan damben gargajiya a duniya, cikin birane ko kuma cikin ƙauyuka. Kuma ƙofa abu take ga duk wanda yake so ya tattauna a wannan shiri, ka kira mu domin mu gaya maka tsarin da ake tattaunawa, in dai ba za ka ɓaci wani ba ko kuma ka ci mutuncin wani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.